اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وقال المفسرون في قوله تعالى:
Malaman tafsiri sun faɗa cikin faɗin Ubangiji maɗaukaki:
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل.
Haƙiƙa mun ba wa Annabi Ibrahimu shirya ta sa tun gabanin wato bayyanar lamarinsa.
نعم. أي هديناه.
Ko a ce tun gabanin girmansa, wato tun yana ƙarami.
نعم. أي هديناه. نعم. أي هديناه صغيرا.
Shine mun shirye shi tun yana ƙarami.
قاله مجاهد وغيره.
Mallam Mujahidu da wani su ne suka faɗa.
وقال ابن عطاء
Mallam Ibn Ata'in ya faɗa.
اصطفاه قبل إبداع خلقه.
Abin ma da yake nufi tun gaba, wato ba ma tun gaban girman nasa, tun kafin ma bayyanar da halittarsa.
وقال بعضهم:
Shashinsu ya faɗa
لما ولد إبراهيم عليه السلام
yayin da aka haifa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu,
بعث الله تعالى إليه ملكا يأمره عن الله أن يعرفه بقلبه
sai Ubangiji ya aiko masa mala'ika yana umarninsa cewa ya san shi a cikin zuciyarsa,
ويذكره بلسانه.
ya kuma dinga ambatansa akan harshensa.
فقال: قد فعلت.
Annabi Ibrahim da ya tashi amsa wannan umarni, maimakon ya ce zan aikata, sai ce na aikata.
ولم يقل أفعل. وذلك رشده.
To wannan kyakkyawar amsa da ya bayar ga jakadar Ubangiji gare shi ita ce rushdu hudun da Allah yake nufin ya bashi tun gaba.
نعم. نعم. وقيل إن إلقاء إبراهيم عليه السلام في النار
An ce jefa Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin wutan Namaruzu
ومهنته
da wannan jarraba tasa
كانت وهو ابن 16 سنة،
ya auku a halin Annabi Ibrahim yana ɗan shekaru 16,
وأن ابتلاء إسحاق بالذبح كان وهو ابن 7 سنين.
wanda shi sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalamu farkon lamarinsa yana kama da mafarin lamarin Annabi Musa. Irin yadda bokaye suka labarta wa Fir'auna cewa za a haifi wani abin haifa da zai tafi da mulkinsa, to shi ma Namruzu haka nasa bokaye suka labarta masa.
نعم.
Irin kuma matakin da Fir'auna ya ɗauka akan Banu Isra'ila, shi ma Namruzu haka ya ɗauka akan al'ummar ta Annabi Ibrahim. Shi ma sai dinga sa aka dinga yanka maza irin yadda Fir'auna ya saka gudun ƙaddara. Mahaifiyar tasu da yake Allah ya nufi dai sai ya fito ɗin kuma sai ya rayu, Allah ya tseratar da ita ta gudu ta subuce ta je jeji ta samu wani kogo, a nan ta dinga fakewa har ta haife shi. Ta haife shi, bayan ta haife sannan ya zama tana samun ‘yancin ta dinga komawa cikin gari, ta komo ta kula da shi kuma ta koma. A yadda kisa take faɗa, tun yana ƙarami ya fara bayyanar da irin abin da Allah ya yi masa baiwa da shi, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima.
نعم.
Tun yana rarrafe ya soma magana, yake tambaye, take cewa da mahaifiyar, yake cewa waye ya halicce ni? To babu risala a tare da su, ba hasken annabta a lokacin.
Shi shine Allah ya kawo don ya haskaka su. Aka ce sai ta ce da shi, sai ta ce ita ce ta ya ce to ke kuma ba? Sai ta ce babanka. Ya ce to shi kuma baban na ba? Sai ta ce kai gumar da shi ne. Nan da nan ta je ta nemi mahaifin, ta ce to kai ɗan nan nawa fa shi ne fa wannan ɗan fa da Namruzu yake ta nema fa zai kashe. Kaji kaji ga irin abin da ya faru tsakanin da shi. Tun yana jariri da wannan baiwar Allah ya taso da shi. Kudubu tauhid. Amin. Da aka ƙarshe da ya zama ya gundure su, ya fuskare su da hujja, an rasa yadda za a yi da shi. Aka ce to ai bayan da za a yi kurin illa a hura wuta a huce haushi a kansa, ba wai mujarradin kurin kisa na al'ada ba, a'a, a yi masa kisan ma da ma ba a taɓa ganin kisa irinsa ba. Aka ce sai da suka yi wata guda tur suna tara murguza murguza itatuwa. Wata guda suka yi ba aiki illa jido ice suna tara shi waje guda. Kai wawa keke rami suka hura wuta, wuta ta zo ta fi ƙarfinsu, sai zama dosarta ma ko raɓarta ba mai iya yi. Duk wanda ya kusanci inda wannan wuta take zai ƙone. Aka ce hatta tsuntsaye daga sama in suka gifta ta inda wutar take ƙonewa su. Karu da aka sai aka zo kuma ido ya yi da fata, to gashi an hura wuta kuma ya za a yi a saka shi a cikin wuta? Saboda wanda duk ya kusanci wutar kafin ya kusa ya ƙara zagaye ta ya ƙone. Sai la'anan nan ya bayyana gare su, Iblis, sai ya haska musu, ya ce to ai ba wani abu, majaujawa za ku. Sai ya sabta musu, ya koya musu yadda za su yi majaujawa. Suka ɗaure sai na Ibrahim tamam, aka ɗaura shi akan majaujawa, aka auna shi, aka harba shi. A wannan lahazar ta an harba shi ya bar majaujawar, bai riga ya dira a cikin wutar ba. Aka turo mala'ika, ina can Jibril, ya tambaye shi yana da wata buƙata. Sai na Ibrahim sai ya ce gare ka ba ni da ita, amma ga mahalicci Ubangiji tabaraka ta'ala ina da buƙata. Gare ka kai Jibril ba ni da buƙata, amma ga mahalicci na ina da buƙata. Ya ce to me buƙatar taka? Ya ce ai shi da nake da buƙatuwar zuwa gare shi, ai shi ya fi ni sanin buƙatar ta. Ya ce ilmuhu bi hali yughnihi an su'ali. Saninsa da halin da nake ciki ya wadatar da shi gabanar sai na ce masa ga buƙata ta Ubangiji. Shi ne Ubangiji ya amfani da matsayin nasa. Sai Ubangiji ya ce kunna ya na kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Amin. Da haka yana tsirga cikin wutar nan sai zama dama tuna an ba ta umarni. Kunna ya na kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Abin da shi yake faɗa ba da Ubangiji ya ce wa salaman ba, da ya ce kuni barda sai ta halaka shi da sanya. Ai ba zafi ne kurin yake halakawa ba, sanyi ma yana halakawa. Da Allah ya ce mata kuni bardan, da bai ce wa salaman wa salaman ba, to da irin sanyin da zai gumbudu a cikin wannan wutar shi ɗin kuma sai ya halaka sai na Ibrahim. Amma sai Ubangiji ya ce wa salama, sanyin kuma lafiyayye, kamar sanyin AC, wa ma ke zancen AC, wannan kayan 'yan ƙauye ga abin ƙudura da irada. Daga sai zama ba abin da ta taɓa, wala jikinsa wala tufafinsa wala kuma nasa, sai igiyar da suka sa suka ɗaɗɗaure shi ita kaɗai wutar ta kama, sai ta cinye igiyar. A ba ta zama ba da akan igiya ba, ta ƙone igiyar, ta kwanci Annabi Ibrahim.
Aka turo masa kuma abokin hira, wani mala'ika wajen kuma sai Allah a nan take sai Allah ya mayar da dandariyar ƙasar inda wutar gata tana ci ganga ganga gashi a tsakiyar wutar, kuma sai suka ga wani abokin hira ya zo, kuma wajen sai gashi sai Allah mayar da shi kore fatau, sai zama dausayi. Sai ya zama dausayi da maruzu ya hango irin wannan ƙasaita ta Allah. Shi ne fa ya sauko, ya sauko, ya saɗaɗo, ya saɗaɗo, ya zo ya samu sayyidina Ibrahim, ya ce eh, ya ce lallai mahaliccin nan naka ƙasaitar tasa ta isa. Ya ce sai na yi layya da shanu 4,000 saboda neman kusanci ga mahaliccin nan naka. Mahaliccin nan naka ƙasaitacce ne. Amma wato ma tughni ayatu wan nuzur. Ba ne da shirya ba. Kaga wanda ya riga ya sallama, ya yi saranda cewa an gwada masa iyakarsa, kuma mahalicci Ibrahimu shine mai cikakken iko, shine ƙasaitaccen sarki. Abin da ya rage masa kurin ya kalmar shahada. A ina? Sai kuma ya ci gaba da sauran kuma kafirce-kafircen nasa wanda Allah ya labarta a cikin Alƙur'ani. Wanda ciki har da wannan zancen abin nan shi ma irin kamar yadda wancan a kissar dai Annabi Musa, shi ma akwai makamancin wannan, shi ma ya gwada ya ko zai iya samu Allah. Amin, amin, amin.
وأن ابتلاء إسحاق بالذبح كان وهو ابن
Wannan ita ce al'adar Allah game da bayansa. Duk bawan da ya dogara ga Ubangiji tabaraka ta'ala, muddin ya gaskata a cikin dogaran nasa ga Allah, Allah ba zai taɓar da shi ba. Allah ba zai tozarta shi ba, zai hukuntar da shi ba. Sai Ubangiji ya gwada masa shi kuma shi ne majiɓincin bayansa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Amin. Wannan shine darasin da za mu ɗauka daga wannan abu da ya faru ga Sayyidina Ibrahim. Albishara ce ga dukkanin bayan Allah mustad'afai mazlumai. Muddin ne an dage a ƙofar Allah, an riƙe Allah, to ba za a taɓe ba. Allah ya sanya mu cikin marabauta.
وأن ابتلاء إسحاق بالذبح كان وهو ابن 7 سنين.
To, alkamalu lillahi. Alƙali yake cewa jarrabar Sayyidina Ishaqu da wannan yanka wanda aka nuna mahaifinsa Sayyidina Ibrahim a ru'ya ya ga yana yanka shi, ya ce an ce wannan jarraba da Allah ya musu da shi Annabi Ibrahim da kuma Annabi Ishaqu a bisa tuntuɓe, saboda ba Annabi Ishaqu ba ne. Magana ingantacciya Annabi Isma'ilu. Annabi Isma'ilu. Zancen Annabi Ishaq wannan Yahudawa ne suke wannan girba, su suke wannan da'awa. Kuce ne na Yahudu. Zancen cewa wanda aka yi wannan hadisa ta yanka har Allah ya saukar da rago ya fanshe shi da rago, cewa Annabi Ishaq ne, Yahudawa ne suke kuta wannan ƙarya. Magana ce ruɓaɓɓiya wacce Yahudu ne suke kuta saboda hassada ga manzon Allah da hassada ga musulunci da musulmi. Saboda kore albasharar da Allah ya yi da Sayyidina Rasulullahi a cikin Attaura. Saboda albasharar da Allah ya cikin Attaura ta jikan wanda yake zabihu, Ibnu Zabih, shi aka yi albashara da shi. To don haka dan su kaɗar da albashara gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine suke ƙaryar cewa nasu kakan ne, ba kakan manzon Allah ba. Annabi Ishaq shine kakan bani Isra'ila. Annabi Isma'il kuma shine kakan Larabawa. To ba kakan bani Isra'ila aka wannan hadisa ta zabu ba, kakan Annabi Isma'il, wato kakan Larabawa, Banu Isma'ila, su ne wannan abin ya faru gare su. Ba Banu Isra'ila, Banu Isma'ila. Wannan shine abin da zahirin Alƙur'ani ya zo da shi.
رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أري في المنام أني أذبحك فانظر ماذا تري. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. Bayan an gama duk wannan labari na zabihu da abin da ya faru na zabhun, daga farkon zabhun har zuwa ƙarshe, sannan Allah yake faɗar kamar tukuici ne aka yi wa Annabi Ibrahim akan wannan taslimi da yawa Allah, akan irin wannan bajinta da yawa Allah. Shine Allah ya masa wannan bajinta, shi kuma ya masa wannan tukuici. Shine Allah ya ce wa basharnahu bi Ishaq. Bayan an riga an gama gaba ɗaya zancen zamu da abin da duk ya biyo bayan sa duk an gama su, sannan aka ce wa basharna bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin. Barakna alayhi wa ala Ishaqa wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Sadaqallahu al-azim. Amin. Daga Alqur'ani ya riga ya raba wannan gaddama. Bai kamata a ce an samu wani malami ƙwaya ɗaya a musulunci ya zo da wani akasi akan cewa Annabi Isma'ilu shine zabihu ba. Eh, ai shine Annabi Isma'ilu, ai shine zabihu. To Ishaqu ne ce? To bai kamata a samu wani malami ya ce Annabi Ishaqu shine zabihu a musulunci.
Na'am. Na'am.
Bayan wannan abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, kuma mai malamai suke nema? Wanda duk zai yi da'awar cewa ba Annabi Isma'ilu ba ne, Annabi Ishaqu ne, ba shi da wata madogara sai Yahudawa. Amma daga abin da aka riƙa daga manzon Allah cewa Annabi Isma'ilu shine zabi. Abin da Alƙur'ani ya zo da shi, gashi na jawo muku ayoyin cewa Annabi Isma'ilu shine zabihu. Sai na Rasulullahi kuma cewa yake annabi dabihai, ni ne ɗan waɗanda aka yi alwashin yanka su har guda biyu, wato da sayyidina Abdullahi da sayyidina Isma'il. Shi ne yake cewa annabi dabihai. Shi ma sayyidina Abdullahi daga laƙabinsa ana masa laƙabi da addabihu, shi ma dabihi. A lokacin da ya zama rijiyar Zamzam ta toshe, ruwan ya daina ɓuɓɓugowa, sayyidina Abdulmuttalib yau Ubangiji alwashin cewa shi kuma sai ya tono ya yashi rijiyar Zamzam ta koma tana ɓuɓɓuga. Yau Allah alwashin radda Allah ya cika masa wannan buri, kuma ya cika masa ‘'ya'yansa suka kai 10, a lokacin ‘'ya'yansa su tara ne. Ya ce radda Allah ya cika masa ‘'ya'yansa suka cika 10, kuma ya ba shi nasarar wannan yasa da yake ta rijiyar Zamzam, ruwan Zamzam ya komo, ya ce to shi kuma zai yanka wa Allah ɗaya daga cikin wannan ‘'ya'yan nasa guda 10. Zai taƙarrubi ga Allah da yanka ɗaya daga ‘'ya'yansa. Ubangiji ya cika masa burinsa, Zamzam Allah ya komo da shi, ya ɓuɓɓugo da shi. Sannan kuma aka haifo masa sayyidina Abdullahi. To da sayyidina Abdullahi ya kawo ya data ya shiga munzalin mutane, to shi ne ya ce to lokacin cika alƙawari na da Allah ya, sai ya tattara ‘'ya'yan nasa gaba ɗaya, sai ya yi musu ƙuri'a. To da ƙuri'a ta tashi fitowa, sai ta fito akan sayyidina Abdullahi, mahaifin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to Abdullahi, sai dai ka yi haƙuri, na yi wa Allah alƙawari, zan cika alƙawarin Allah. To yana tasa, Allah kuma yana tasa. Ya za a yi Abdullahi yanku? Abdullahi da yake ɗauke da ajiyar Allah. Larabawan da suka ji za a yi wannan ɗanya,
Suka yi gangan ko gaba ɗaya, suka zo suka rigimewa Sayyidina Abdul Muttalib, suka ce ba su yarda ya yanka Abdullahi ba. Suka ce kuma in ya kuskure ya wannan, to wannan za ta zama al'ada, an dinga yanka mutane kenan da sunan neman kusanci ga Allah. Da haka suka bijire, sai Allah ya kimsa musu, suka zo suka yi bore, suka ce ba su yarda ba. Sai suka gagganto, suka koro raƙuma guda 100, suka ce furɗa furɗa raƙuma guda 100, suka ce a maimakon Abdullahi da za a yanka, ga fansa nan sun kawo. Wannan alwashi da yau Allah a madadinsa, to ya yanka waɗannan furɗa furɗa raƙuma guda 100. Shi ne sai na Abdulmuttalib ya ce to ya ji ya yarda. Shi ma kamar da aka fanshi kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na farkon sayyidina Isma'il da rago, to shi kuwa mahaifin sayyidina Rasulullahi sai Allah ya turo aka fanshe shi da furɗa furɗa raƙuma, ba ma raƙumi guda ba, a raƙuma har guda 100. Aka karrama jinin nasa, aka fifita jinin nasa. Kuma daga nan ya zama aka samu asalin diyar rai ta zama raƙumi 100. Daga wannan hadisa ce, wannan waƙa ce da musulunci ya zo, shari'a sai Allah ya saukar da ita ta tabbatar da wannan hukuncin na Abdul Muttalib, kakan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ainihin diyar rai a musulunci daga sayyidina Abdul Muttalib take, raƙumi 100. Eh, daga sayyidina Abdul Muttalib take. Eh. Amin. Amin.
وأن استدلال
To shi ne sai na Rasulullah yake cewa anabnu dabihai, ni ne dan bayan Allah guda biyu waɗanda aka yi alwashin za a yanka su, amma Allah bai bari an yanka su.
وأن استدلال إبراهيم بالكوكب والقمر والشمس كان وهو ابن
Wannan akwai darasi babba a cikin labarin Annabi Ibrahim. Akwai izinace izinace masu tarin yawa. Annabi Ibrahim ya yi wa Allah bajinta wacce ba a saba ganin irinta ba. Mafarki Allah ya nuna masa cewa ya gani a mafarki yana yanka ɗansa. To da yake mafarkin annabawa daidai yake da abin da aka yi musu wahayi zuwa gare shi. Ru'uyarsu daidai take da wahayi su annabawa. Da haka yana tashi ya ce to ai sam'an wa ɗa'ata, hubban wa karamata. Ya samu ɗan sai na Isma'ilu. Ba na Ibrahim ne kurin ya bajinta ba, dukkaninsu sun yi bajinta. Da ɗan da uban duk sun yi wa Allah bajinta. Ya gaya masa ya ce to ya wannan ɗanawa abin ƙauna, ga abin da Allah ya nuna min, na gani a mafarki ina yanka ka. To shi ma annabin ne, ya san sauran, ya san cewa ru'uyar annabawa wahayi ce. Sai ya ce da shi, me ya ce da shi? Ya yi gezo, ya razana, hankalinsa ya tashi, ya yi ƙoƙarin ma ya gudu a neme shi a rasa. Sai ma ya ƙarfafa gwiwar mahaifin. Sai ce ya abati almatuma. Ya ce ai baba babu wani sauran magana kuma, ai abin da Allah umarce ka na ai sai ka aiwatar ko sai ka zartar. Me aka umarce shi? A yanka shi. Ya ce if almatuma, aikata abin da aka umarce ka. Mutum da bakinsa ya ce a yanka shi. Wannan ba sassauƙa ba. Kuma uba ɗansa wanda shi kenan ƙwar yake da shi a lokacin, ba shi da wani ɗa a lokacin sai da Isma'ilu. A ce ɗanka da ba ka da kowa sai shi, a ce ka yanka shi. Ai da sai a yi wa Allah shagwaba, sai a yi cewa Allah kururuwa, Ubangiji ka rangwanta, ka sauƙaƙa, ka laɗafa. Da sai ya shagwaɓe wa Allah, sai ya roƙi rangwame, ya roƙi sauƙi, amma ina da faɗa da cikawa. Don haka ya zama Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama Annabi Ibrahim girmama wadda bai yi wani Annabi Ibrahim irin ta.
In ka ɗauke shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, a dukkan annaba ba annabin da Allah ya bayyana da girmansa, ya fito da girmansa irin Annabi Ibrahim. Rukuni dai guda na musulunci, hikimar kafa shi da ɗora shi ga al'umma, saboda wato bikin tunawa ne kurin da Annabi Ibrahim, ba wani abu ne aikin hajji ba, bikin tunowa ne da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail, shi ake aikin hajji, babu daɗi babu rai. Gaba ɗayan aikin hajji wato bikin tunawa ne da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da bajintar da suka yi wa Allah tabaraka ta'ala. Gashi nan shi ne aka sa mana mu je mu yi sansani Amina. Ai Aminan ne abin ya faru. Wannan fansar da aka yi ta Annabi Ibrahim ta Annabi Ismailu, ai Aminan ne. Aminan ne. Da aka bayan duk mun gama aikin ma, mu ma aka ce sai mun zo mun yi koyi da wannan abin da Annabi Ibrahim ya yi na fansar ɗansa da Allah ya yi da rago. Duk in ka kammala aikin hajjinka ba zai kammalu ba, Ubangiji ya ce kai ma sai ka zo kayan ka masa ragon a nan ne na ɗin. A sake tuno da mu, shi ɗansa aka ce ya yanka, ya kuma ya ɗaya miƙa wuya. Ba wani ja, ba wani tagewa, ba wata waskaciya, kai tsaye kurin ya ce ya je. Da haka duk shekara Allah kaɗai ya san adadin dubun dubatar ragunan da ake sake yin layya da su a filin Muna, saboda Ubangiji ya wanzar da wannan bajinta da aka masa. Allah yana ji da wannan bajinta da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka masa. Da aka ya wanzar, sai dai in alƙiyama ce za ta, sai in babu musulmi a mance da wannan abu. Amma muddin ana musulunci, to wannan bajinta ta Annabi Ismail da Annabi Ibrahim ya wanzar da ita. Duk shekara sai ya tara al'umma, gabas, yamma, kudu, arewa, miliyoyi sai sun je sun tuno. Amma ga wani abu akan matar sarki. Yanzu alhazan da suke zuwa suke aikin hajji, yanzu alhaji nawa ne yake sanin wannan hikimar? Guda nawa ne? To ba ma Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ba, har mahaifiyar Annabi Ismail ita ma ta shigo ciki. Cikin hajji. Ita ma sai mun tuno da ita. Wannan zariyar da muke tsakanin Safa da Marwa ne muke yi? Aiki ne wanda Sayyidatuna Hajar ta yi lokacin da ta zo tana neman ruwa, ta haifi Annabi Ibrahim ko ruwa babu. Annabi Ismail ko ruwa babu. Shi ne ta shiga cikin ɗimuwa, ta dinga sintiri, tana kaiwa tana komowa tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa, ta je ta dawo, ta je ta dawo, sai da ta yi zarya sau bakwai, suru bakwai. Shi ne sai Ubangiji ya kimsa mata, sai ta ɗan gusa inda yake da ɗan taushi-taushi da ɗan rairayi, sai aka kimsa masa cewa ta tona. Sai ta dinga tonawa, tana tona, tana tona, tana zam, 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 zam. Kafin ka ce ne wannan, sai ga ruwa ya ɓarko. Ita kanta rijiyar daga wannan tana tonawar da hannunta tana cewa zam, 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 daga wannan rijiyar ta samu wannan, ya zama sunanta Bi'iru Zamzam. Daga kalma ce ta Sayyidatuna Hajar a lokacin da take tona rijiyar Zamzam ɗin. Ita ce farkon wacce ta tona, ita ta tona ta. Kuma ita ta bata wannan sunan da wannan zam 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 ɗin da take. Aminu Jeshi ya fassara mana zam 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 a yaren nasu na lokacin, kaga ya kama da Hausa, shine zo, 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 zo. Wato ruwa take kira, zo, ruwa take kira, zo, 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 zo. Wato tana kiran ruwa. Shine take cewa zam, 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 zam. Amin. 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 To kaga yadda aka wanzar mana da shan, duk wanda ya je sai ya sha wannan ruwan na Sayyidatuna Hajar. Duk wanda ya je wannan zariyar da ta yi ita a bisa ɗimuwa, mu an saka mana shi a cikin ibada, mu sai mun yi shi akan matsayin ibada. Suru bakwan nan da ta yi, Allah ya ɗora duk alhaji, Duk mai umara in ya je shi ma sai ya wannan sulu bakwai. To in ba dan yana so mu tuna ba, dan me ya ce ne? Yana so mu tuno da waɗannan bayin, a cikin bayin sun fita daban, sun yi masa abin da ba kowane bawa ne zai iya yi ba. Don haka yi musu abin da bai yi wa kowane bawa ba. Amma ga sai mu je mu shiga sululu, mu fito sululu, ba mu tunawa da su ɗin. Kuma babban hikima da take kunshe kenan a cikin hakan, tunawa da su ɗin. A tuna da Annabi Ibrahim irin bajintar da yau Allah, tuna da Annabi Ismail irin bajintar da yau Allah, a tuno da sai da tuna Hajiru irin ɗawainiyar da ta ja a kan hidimar Allah. Alhamdulillah. Amin. Amin. Jiwa shedan ne a lokacin da zai yi ga da kai wannan tambayan na ranka daga barin wannan ɗin. A lokacin da zai yanka sai na Ismailu, sai shedan sai ya dinga bijira gare shi yana neman ya raba masa hankali. To sai duk sanda shedan ya bayyana gare shi, sai ya ɗau tsukon kwani guda bakwai, sai ya jefe shi da su, sai ya gudu. To da ya yi masa jifa na farko ya gudu, to can bayan lokaci sai ya sake bayyana, ya za ku ɗaye gaba, sai ya sake ɗiba tsukon kwani guda bakwai, sai ya sake jefe shi, sai ya sake gudu. Bayan lokaci sai ya sake bayyana gare shi, sai ya sake damƙar tsukon kwani guda bakwai, sai ya jefe shi. To shi ne muka samu wannan jamaratu guda uku. Asalinsu kenan su kuma gurabe ne waɗanda shaiɗan ya bayyana ga Sayyidina Ibrahimu a lokacin da Allah ya yi wa Sayyidina Ibrahim wannan jarrabawa, yake so sai ya rikita masa lissafi. Annabi Ibrahim yake damƙar tsukon kwani yana jefe shi yana korarsa. Shi ne sai da aka yi haka sau uku sannan ya zama ya ɓace bai sake bayyana. Shi ne mu ma aka ɗora mana in mun je wannan jifan da Annabi Ibrahim ya yi wa Iblis, to mu ma sai mun masala shi. Daidai gurbin da ya jifan aka ayyana mana gurbin, mu ma aka ce sai mun ɗau tsukon kwani guda bakwai mun yi jifa a waɗannan gurare. Shi ne asalin jifan shi. Amin. Amin. Amma yanzu akwai wata gurungun ɗuma da ta faru game da lamarin jifa, game da aikin hajji. Abinda sharu ya tabbatar, jifa ba zai inganta ba, dole sai ya samu wannan gurbin wanda aka ayyana aka yi masa alama da wannan al'amudi. Amma yanzu ban san waye ba wa su Al-Sa'u da wannan fatawa ba, waye ya ba su ita, waye ba su ita, saboda wai dai sauƙaƙa lamarin jifa ga alhazai. An zo a maimakon al'amudi da yake a tsaye da kamar fila, kamar fila yake a wajen. Yanzu sun mayar da shi wani katafaren bango. Bango ne wawa keke yanzu. Yanzu shi ne aka mai shi ne abin jifa. Wannan ina tsoron ya zama an jirkita manasik wanda Sayyidina Rasulullahi bai ba da wannan ƙofar ta a jirkita ko a soya manasiku ba, don yana cewa khudhu anni manasikakum. To yanzu shi wannan bango da yanzu ake jifansa daga washi kuma aka riƙe shi. Shi wancan gurbi da aka tsayar da al'amudi wannan daga Sayyidina Rasulullahi aka riƙa. Manzo Allah kuma ya ce khudhu anni manasikakum. To amma yanzu wannan bangon da ake jifa shi kuma daga wa aka riƙa? Manzo Allah ya yi hasiri ba wani wanda zai ayyana wani mansaki na aikin hajji sai shi. To manzo Allah bai nuna bango ba. Amma yanzu an zo an nuna mutane bango suna jifan bango. Yanzu meye matsayin wannan bangon, meye matsayin jifan da ake wa bango a yanzu? Dan wannan bangon ya ninka gurbin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna ya ayyana, wanda lallai sai tsakuwarka ta same shi, in ta kauce masa sai ka sake. Wannan bai yi ba. To yanzu yaƙinin wannan bangon bayan da za a yi wanda ya jefe shi ya zama ya samu wannan gurbin na manzon Allah sallallahu alaihi wanda manzon Allah ya nuna.
Haka me matsayin yanzu jefe-jefen da ake a jamara ta yanzu, me matsayin su? Shi kansa ɗawafi yanzu da ake yi a bene, kana saman Ka'aba, Ka'aba tana ƙasan da sa'ayin shi ma da a maimakon tsakanin Safa da Marwa, kai kana saman Safa da Marwa za ka yi sa'ayi. Me matsayin wannan ayyukan da ake? Gashi aikin hajji manzon Allah ya riga ya sa wani mukulli, ya kulle shi, ya ce khudhu anni manasikakum. Daga yanzu wanda ya yi ɗawafi a bene, shi kuma daga waye riƙe wannan ɗawafin a cikin hawa? Wanda ya sa'ayi shi ma a bene, daga waye riƙe nasa sa'ayi? To ga assignment nan. Ni dai iya nawa tunanin, iya nawa hange-hangen, na san uzurin da suke hanga, wannan cinkoso da cikowa, ƙoƙarin sassauta da sauwaƙewa al'ummar musulmi ya kai su ga haka. To amma iya na tunanin ni ban ga inda za mu saba musu majingina ba. Za mu komo darasinmu da muka fita. Wato ina ga ba abin da ya kai su ga wannan gaba gaɗin suka yi wannan tara aradin, suka sassauya waɗannan manasiku. Wannan nukudar wacce ne ta yi muku wannan gwagwarmayar akan nuna kuskurenta da haɗarinta, ita ce suka faɗa ciki, na cewa ulul amri suna da dama su sauya hukuncin da Allah ya sauka ko hukuncin da manzon Allah ya sauka. Wannan ƙofar da aka buɗe musu ita ce suka shiga suka yi amfani da wannan ƙofar, suka yi amfani, suka auna, suka auna, kurin suka ce maslaha ta hukunta haka, don haka sai suka masa. Shi yasa ne ta gurzawa na ɗauke numfashi, kuma a abin da na rubuta ba ban ce muku komai ba akan wannan nukuda. Na yi dogon numfashi a dukkan masailin da na tattauna su akan wannan wato matsala ta wannan doka. Ba matsalar da na yi tarkizi a kanta, na yi rubutu a kanta irin wannan matsalar ta an gije zancen cewa babu wani jagora a musulunci, wani jagora na musulmi, bayan Allah ya karar da hukunci, ma'aikinsa ya karar da hukunci, da shari'a ta ba shi damar ya zo ya ware wannan hukunci na Allah ko na ma'aikinsa. Ni ga inda nake ba su fitawa inda ya kamata a yi bena, inda ban ga wata matsala ba a ciki. Mina, filin Mina, yanzu ainihin filin iyakokin na Minan sun yi wa alhazan kaɗan. Da haka yanzu alhazai da suke kwana da dama da cikinsu ba a Minan suke kwana ba. An tafi shi ne kamar da kake faɗa yanzu, kamar mu marasa galihu ɗin Najeriya, mu an tura mu har Muzdalifa. Da haka mu wannan sunna ta kwana a Mina, mu ba a Minan muke kwana ba, alhazan mu a Muzdalifa suke kwana shekara da shekaru. To shi ne nake cewa da maimakon a yi bene a wajen ɗawafi ko a yi bene a wajen sa'ayi ko a yi bene a wajen jifa, gara ma wajen jifa in an yi masa benen kafin su yi wannan bangon da suka bar shi a kan al'amudin, suka daɗa miƙa tsawon al'amudin, to wannan zan fahimci fuskarsa. Amma yanzu a gusar da al'amudin a yi makekin bango. To abinda na koro nake faɗa, ni a duk benayen da suka yi ba inda na ga ya fi kamata a yi bene ba tare da matsala ba irin filin Mina. A ne kamata a shimfiɗa makama kan benaye filin Allah ta'ala, ba ɗakuna ba. A kamar irin yadda ake wajen fakin ɗin nan na motoci, hawa, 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 hawa. A yi in za a yi wani abu kurin bai wuce a yi wayarin ɗin famfo, AC, fitila, a kuma yi banɗakai ba. A yalwata wa mutane, in ƙasan ta cike sai a hau sama. A yi hawa daga 1 zuwa 20 ila ma sha Allah, yadda ya sauwaka.
Ya zama duk alhazan a filin iya a iyakar filin Minan, wanda ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama a nan din za a dinga kwana. Amma ban ga dalilin da ba za a yi bene a Mina ba kuma an je an yi shi a Ka'aba. Ita kanta Ka'aba an mata bene, Jamaratu an musu bene, Safa da Marwa an musu bene.
Wani ga ta malam, ya hukuncin abu yake da wanda ya a sama da wanda ya
Hukuncin ne?
Wanda yi dawa ibada, wanda yake ƙasa da
Ai kaji, ai asamin na baya ku na ba wannan aiki, ku je ku samu mana amsa. Wannan abu da Ali Zaɓu da suka yi wai ingantacce ne a shar'ance ko da sake a shar'ance? Ni dai ina tsoron zai zama da sake. Ni dai ina gudun ya zama da sake. Ka'abar gaba ɗaya ka tsallake ta, maimakon ya zama daurantar Ka'aba kake kana kewaya ta, kai a saman Ka'abar ma kake.
Allah ƙara lafiya.
Amin. Amin. To, bismillah. Amin.
Allah bata malam, maqamu Ibrahim. Maqamu Ibrahim da ake ziyartar sa.
Gurin da ya ajiye dutse yake matattakala da dutse yayin da yake ginin ɗakin Ka'aba. Ai in ka lura, ai har yanzu akwai ma asarin dutsen a cikin, ko da ke ina jin sun masa gida ne na azurfa ko yana nan dutsen dandaɗinsa, an masa gida na azurfa ne, sai shatar sawun na Sayyidina Ibrahim. Wannan dutsen shine tsanin Annabi Ibrahim a lokacin da ya gina Ka'aba, sanda suka gina ta da shi da Annabi Isma'il. Wato ƙaruwa yake yin yadda kaga yanzu tsanin nan na automatic, in aka hau sai a danna abu sai tsi sai dinga tashi da mutum. To haka Allah ya dinga yi da wannan dutsen. Ai kaga girman sa yanzu, in iya wannan dutsen ne, ina zai kai mutum dan ka taka shi ya zama har ka iya kaiwa iya tsayin Ka'aba? Ba inda za ka ci. To amma dutse ne na mu'jiza. In sun taka shi da shi da Sayyidina Isma'ilu, sai ya dinga ɗaga, sai ya ɗaga daidai gejin da ake buƙatar tsayin nasu ya kai, sai ya ɗaga daidai wannan gejin, sai ya ƙaru daidai haka. In suna so su sauko kuma sai ya ƙanƙance, ya ƙanƙance, sai ya komo ƙasa.
Ƙara lafiya.
Amin. Amin. Shi ne Allah sunanta mana hatta wannan matsayin tsanin shi ma mu je mu dinga yin nafila a gurbin. In ka gama cikar ɗawafinka kuma ka je ka tsaya a wannan gurbin na maƙamu Ibrahim ɗin, ka yi nafila, ka bauta wa Allah a wannan gurbi. Amin.
وأن استدلال إبراهيم بالكوكب والقمر والشمس كان وهو ابن 15 شهرا.
Sannan malamai sun faɗi cewa kafa hujja wanda Annabi Ibrahim ya da rana da tauraro da wata da rana, wannan ya faru tun Sayyidina Ibrahim yana ɗan wata ma, wato wata 15, shekara 1 da wata 3 kenan. Wani abin ya burin ƙasa, mujiza kan mujiza. Yaron da yake ɗan shekara 1 da wata 3 ma ya yi magana ma, ai mu'jiza ce mai zaman kanta. Bayan ya yi maganar kuma sannan ya zama da cikakken maizi da fiɗina da zaka'i wanda ya fifici duk mutanen nasa, ya zo ya dinga hujjatayya da su kuma ya dinga riɗa su da ƙasa a bagen hujja. To kaji yana ɗan wata 15 ne duk wannan artabun ma da aka yi shi a fagen tauhidi, watansa 15.
وقيل أوحى الله تعالى إلى يوسف وهو صبي عندما
Amma lallai su ma dai sai sun yi ƙarfin hali ma su juri wannan hujjatayyar da shi. Ai abin mamaki, ai ya isa abin razani wannan, ya wuce abin mamaki. Ai in aka samu ragwaye ai girka za su yi. Ɗan wata 15 ya tsaya yana Ta taɓarza da kai, ka faɗa ya faɗa, yana yi ma jeho ma maramaran hujja, yana maka markan hujja. Wannan ai in ba yi da gaske ba sai a ruga a guje. Amin.
وقيل أوحى الله تعالى إلى يوسف وهو صبي.
To wannan misalin sayyidina Ibrahim kenan da sayyidina Isma'il. To ga kuma wannan misalin game da sayyidina Yusuf, shi kuma an ce Ubangiji tabaraka ta'ala ya yi wahayi zuwa gare shi, shi ma yana ƙaramin yaro a lokacin da ƴan uwan nan nasa suka yi masa irin aika-aikar da suka yi masa, suka zira shi a cikin rijiya don su halakar da shi.
عندما هم إخوته بإلقائه بالجب.
Eh, a lokacin da ƴan uwansa suka haɗu suka jefa shi a cikin rijiya.
يقول الله تعالى:
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا آية.
A lokacin yana ƙaramin yaro, bai kai shekarun cikar wayo ba, amma a wannan lokacin bayan sun zira shi a cikin rijiyar, Ubangiji ya tseratar da shi, sai ya zama a cikin rijiyar kuma akwai wani kogo, sai Ubangiji ya bai sa ruwan ya nutsar da shi ba, ya yi iyo, ya ninkaya, ya je ya cimma wannan kogo da yake cikin rijiyar, sai ya zame masa kamar ɗaki, ya fake a nan. Ya zama Ubangiji ya lamunce masa cinsa da shansa tsawon muddar da ya zauna a cikin rijiyar, kuma aka dinga turo Jibrilu ya zame masa abokin hira. Su bayan sun jefa shi da kaɗan saboda a kwantar masa da hankali, a nutsar masa da zuciya, sai Ubangiji ya turo Jibrilu, sai ake gaya masa cewa kwantar da hankalinka, wannan duk abin, wannan duk tashin hankalin da kake gani kar ya tayar ma da hankali, kar ka dugunzuma, kai ne da galaba. Kuma ana tafi rana za ta zo wacce ‘yan uwan nan naka da suka haɗu suka yi wannan gangan ko a kanka, suka yi maka wannan aika-aika, rana za ta zo. Ubangiji ya ce sai mun sallaka ka a kansu, ya zama sun zo gabanka suna a ƙasƙance, a lokacin da kai kana ganin su kashe da su kasan ko suwaye su, kuma saboda tsayin rabuwarsu da kai, wannan shi zai daɗa nuna irin ƙanƙanta sayyidina Yusuf a lokacin da suka yi masa wannan aika. Don a lokacin da aka yi wannan cikar mu'jizar Allah ya cika sata ga sayyidina Yusufu, da suka zo gabansa ba su iya shaida shi ba. Gaba ɗayansu mutum ɗaya bai shaida shi ba, ba wanda ya shaida shi. Hatta shi shaƙiƙin nasa Bunyaminu bai shaida shi ba. Sai da ya saka ya shi daga baya sannan ya masa bayani, ya ce ni ne fa Yusuf ne fa, ya masa bayanin kansa da kansa. To shi ne Allah ya ce da sannu za ka ba su labarin irin wannan duk aika-aika da suka yi maka. Kana a sama, su kuma suna a ƙasa.
إلى غير ذلك مما ذكر من أخبارهم.
Har zuwa wani wancananka daga gaban da aka ambata na daga labaran annabawa.
وقد حكى أهل السير أن آمنة بنت وهب أخبرت أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم ولد حين ولد باسطا يديه.
To an yi share fage, an yi shawagi a cikin ‘yan share fage na manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa annabawa da suka gabata. An ba mu misalai kowanne daidai gwargwado, an tsatsako daga ba'alinsu. To yanzu aka gangaro kan uban tafiya, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne yake cewa shashin malamai masana tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun hakaito cewa Sayyidatuna Amina bint Wahab, Allah ya ƙara mata salati da salami da ba mu albarkacin.
أخبرت أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم
Ta ba da labarin cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama
ولد حين ولد باسطا يديه إلى الأرض.
An haife shi a yayin da aka haife shi, wato ta haifo sallallahu alaihi wasallama yana mai shimfiɗe tafukansa zuwa ƙasa.
رأسه إلى السماء.
Yana mai ɗaga kansa yana kallon sama.
وقال في حديثه صلى الله عليه وسلم:
Ya faɗa cikin hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama:
لما نشأت بغضت إلي الأوثان.
To wannan shi kansa wato misali ne a irin wannan fanni na irin baiwa wacce wato dama da ita Allah yake kera annabawan da ita suke fitowa duniya. Sai na Rasulullah in aka kalli hatta fitowarsa duniya, irin abin da ya a fitowarsa shi kaɗai ya isa darasin a san waye ya fito duniya. Ya fito ba tsara ihu yake yana tsara kuka irin yadda ababen haihuwa suke ba. Fitowa yana ambatan mahalicci tabaraka ta'ala, ya ɗora hannunsa ya dafe ƙasa da hannunsa, ya ɗaga kansa yana kallon sama. Kuma akwai ƙari ma a wani ƙaunin cewa ya ɗaga sababarsa ta dama, wannan yana ishara da ita zuwa sama, kuma yana tasbihi da taqdisi ga Ubangiji, yana cewa jalalu rabbiyar rafi'. Haka ya fito duniya sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وقال في حديثه صلى الله عليه وسلم:
Ai lalle shugaban bayi ya bayyana, yana mutuwa da bautar ya fito shi, da zikirullahi ya fito, da ishara zuwa ɗaukakar Ubangiji da girman Allah, da wannan ya fito. Jalalu rabbiyar rafi, abin da ya fito kenan daga bakin sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wanda Allah ya masa irin wannan takarimi sai sayyidina Rasulullah. Amin.
لما نشأت بغضت إلي الأوثان.
Haka na yana da irin wannan fanni, manzo Allah yana faɗa cewa shi tun tasowarsa haka Allah ya taso da shi yana ƙyamar gumaka, ba abin da yake ƙi irin gunki. Sallallahu alaihi wasallam.
وبغض إلي الشعر.
To ai shine mai ragargaza gumaka, ta yaya ba zai ƙi su ba? Yace kuma sai aka ƙyamatar da waƙa zuwa gare shi.
ولم أهم بشيء مما كانت الجاهلية تفعله إلا مرتين.
A wannan lafazi aka ce manzon Allah ya ce bai taɓa nufatar wani abu daga irin al'adun jahiliya ba sai sau biyu.
فعصمني الله منهما.
A kowace marar sai zama Allah ya kare shi, bai bar shi ba. Shi kuma ba wani abu ne, wato kurin abu ne girma aka ce ya ɗarsu a ran bakin Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya je shiga cikin sa'o'insa matasa a yi hira irin dandali na matasa da ake zama ana hira. To sai ya taɓa ɗarsa wannan a ransa cewa shi ma ko ya je ya ɗana hirar nan ne, abinda bai taɓa yi ba a rayuwarsa. To wata rana wannan ta ɗarsu a ransa cewa ya je a yi wannan hirar da shi. Ubangiji bai yadda a yi wannan hirar, hatta hirar Allah bai yadda a yi ta da shi ba. A madadin ya je a yi hirar da shi, sai Ubangiji sai aka jefa masa rumtsawa. Daga har masu hirar suka yi hirar suka tashi, bai san me suke yi ba. Daga da ya barka sai gama duk sun riga sun watsa, sun tafi, kowa ya kama gabansa. Bai ma riga ya gurgusa ya ji inda ake hirar kenan bare a yi shi. Ya ce sau biyu ya taɓa irin wannan zancen zucin, kuma a kowace marra irin gata da kulawa na Ubangiji tabaraka ta'ala ba a bar shi daidai da hirar shi gaskiyar sa'o'insa matasa ya je a yi hira da shi.
ثم لم أعد.
Ma'aikin Allah ya ce sannan ban sake komowa na yi marmarin wani abu daga irin al'adun mutanen jahiliya ba.
ثم يتمكن الأمر لهم.
Sannan bayan sun taso ɗinnan su annaba, tun haifo su zuwa ƙuruciyarsu zuwa samartakarsu, Ubangiji tabaraka ta'ala yana ba su kulawa ta musamman, yana ba su kariya ta daban. To kuma haka wannan kulawa ta Allah za ta ci gaba tare da su har al'amarin annabta da manzanci na Ubangiji tabaraka ta'ala ya tabbata gare su.
نعم، وتتراجع نفحات الله تعالى عليهم.
Kuma daga nan sanda kuma Allah ya tabbatar musu da matsayin annabta ko manzanta, Kuma baye-baye Ubangiji su ƙara bibiyar juna a kai kafin ma a tabbatar da naɗin annabta, an musu baye-bayen yaya kuma bayan annabta.
وتشرق أنوار المعارف في قلوبهم.
Sannan kuma haskake-haskaken nan na sane-sanen Ubangiji da haskake zukatansu.
حتى يصلوا إلى الغاية.
Har ya zama sun kai makura a cikin sanin da dukkan wani hadisi zai iya yi wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda Allah ba a kaiwa makura a cikin sanin Allah. To amma su isa makura a cikin ma'arifa da Allah yakan bawa bayansa ita.
نعم.
Ba ma'arifar ita akan kanta ba, ba su isa makura a cikin ma'arifar kanta ba, a su isa makura a cikin ma'arifar da Allah yake ba wa wani bawa. Babu wani bawa da ya kai ga ƙarshen sanin Allah tabaraka ta'ala. Babu shi.
نعم.
Ba wanda ya san shi makura saninsa sai shi kansa.
نعم. نعم.
La ya'rifu Allah illa Allah.
إلا الله. نعم.
Kowa duk wanda zai san Allah sai dai ya san gwargwadon abin da aka sanar da shi.
نعم. ويبلغوا باصطفاء الله تعالى لهم بالنبوة.
Sannan kuma su cimma ta kan wannan zaɓi da Allah ya musu da annabta da Allah ya ba su.
في تحصيل هذه الخصال الشريفة النهاية.
Su cimma makura a cikin tabbatar da waɗannan tadodi kyawawa na husnul khuluqi ko makarimul akhlaqi.
نعم. دون ممارسة ولا رياضة.
Wanda annabawa suna samun wannan baiwa ba tare da wato wata gogayya da suke yi ta ƙoƙarin ƙarfi da yaji sai sun koyi waɗannan ɗabi'u ba, ba kuma tare da ƙoƙarin horon kawukansu yadda har a ƙarshe zai zama sun rabauta da waɗannan halayen ba. ‘Yan gata ne su, dama haka Allah ya shirya su, haka Allah ya kintsa su, dama da abinsu aka gansu.
نعم. قال الله تعالى:
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Yayin da ya kai cikar ƙarfinsa, nauyin hankalinsa ya gama daidaituwa, sai muka ba shi wato annabta, muka ba shi kuma ilimi laduni.
نعم. وقد نجد
Yana magana akan Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam, an ce wanda wannan cikar ƙarfi ita ce cika shekara 40.
نعم. وقد نجد غيرهم يطلع على بعض هذه الأخلاق دون جميعها.
Ma iya samun wani annabawa Ubangiji ya yi masa baiwa da shi ma an halicce shi akan shashin irin waɗannan tadodi na kirki maɗaukaka, amma fa ba za a iya samun wani wanda ba annabi ba a ce gaba ɗayan tadodin kirkin duk Allah ya halicce shi a kansu.
نعم. نعم. نعم.
Duk wanda ba annabi ba ba a tattara masa su, sai dai a tsakurar masa daidai rabon da aka tsakurar masa.
نعم. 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 ويولد عليها فيسهل عليه اكتساب تمامها عناية من الله تعالى.
Kuma a iya haifo wani annabawa a bisa shashin waɗannan tadodi, wato ya zama ragowar kuma ya ƙoƙarin ya koya ya tsorurta.
نعم. عناية من الله تعالى.
Saboda kulawar Ubangiji tabaraka ta'ala ga wannan bawa.
كما نشاهد من خلقه بعد الصبيان على حسن السمت.
Irin yadda muke ganin irin wannan baye-baye a tare da shashin ƙananan yara. Wani yayin sai kaga wani yaron Allah ya bashi, yaro ne ƙarami da shi, amma sai ka gan shi da kyakkyawar kamata kamala.
نعم.
Sai ka gan shi in ka haɗu da shi wannan yaron ba za ka ce yaro ne ba wannan yaron.
نعم.
Sai zama ya fita daban, ba a layin yara, irin zubinsa ba a layin yara yake.
نعم. أو الشهامة.
Ko kuwa ɗaukaka ta rai.
نعم. نعم.
Wani tun yana yaro sai Allah ya kimsa masa ɗaukaka, sai zama duk abin da yake na ƙasƙanci ba shi ba shi.
نعم. أو صدق اللسان.
Wani yaron sai kaga Allah ya masa baiwa da gaskiyar harshe.
Sai zama tun daga haifo shi ba a san shi da ƙarya ba.
نعم. أو
Abin da duk zai faɗa gaskiya zai faɗa.
نعم.
Kuma ko meye za ta jawo masa baya izina da wannan. Sai kaga Allah ya yi wa ba'alin yara baiwa da irin wannan, sai zama an halicci, Allah ya halicci yaro da irin wannan ɗabi'a.
نعم.
Magaskaci ne tun daga ƙuruciyarsa har zuwa girmansa.
نعم. أو السماحة.
Ko karamci.
نعم.
Wani yaron sai kaga tun yana ƙarami shi kuma ba abin da yake so irin kyauta.
نعم.
Ya miƙa wannan, ya miƙa wannan. Duk abin da iyayensa suka tanadar masa ko suka bai sai zama ba nasa ba ne wannan yaron. Yana haɗuwa da abokai, shikenan ya ba wancan wannan, ya ba wancan wannan, gaba ɗayan abin hannunsa shi baya zama. Rabe wasu yake. To baiwa ce ta Allah irin wannan.
وكما نعم. وكما نجد بعضهم على ضدها.
Kamar da muke tare da daga waɗanda Allah ya irin wannan baiwa ke. Yaya?
نعم.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ja kwana.
Yaya Allah ya masa baiwar karamci. Tun daga sanda Allah ya shi kuma bai san ruwa.
الله.
Karimi ne.
Allah ya ƙara imani.
Yanzu irin bayan da Allah ya shigo da su hannun yayi da ba dan karamcinsa ba da alayin miliyoniyoyi yake. Amma yanzu an samu in an jima an ka kewayo. Da aka na kewaye da shi duk ‘yan gata ne, ‘yan shagwaba ne. Amin. Amin.
Allah ya ƙara wadata.
Allah ya ba su karamci, to Allah hore mana mu.
Amin.
وكما نجد بعضهم على ضدها.
Wane ne?
وكما نجد بعضهم على ضدها.
Kamar da kuma muka iya samun wasu ƙananan yaran su kuma sai Allah ya jarabce su tun suna ƙanana, su kuma a bisa kishiyoyin wannan. Yanzu sai a samu wani yaro tun yana miƙiƙinsa ɗin amma girbau. Inda ya buɗe baki to kuma subhanallah. Ko komai wayan mai wayo, komai girman mutum bai fi shi iya gwaninta girma ta ba. Tun yana ƙarami sai ya zama da irin wannan musiba. Wani kuma sai Allah ya yi shi tun yana ƙarami makwaɗaici, mai kwaɗayi. Wani sai a yi shi tun yana ƙarami wato maciyin amana. Wani sai a yi shi tun yana ƙarami wato mai ƙeƙasashen rai, ba shi da taushin rai, ba shi da jin kai. Wal iyazu billahi. Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Amanan min al-ahwali ya khayra ali.
سؤالي يا طبيبي وحاكمي.
أجرني من النيران يا خير غالي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره